Nan gidan.
Nan ne ko? To ai kai ka san.
Hello. Hey. Muna nan?
Eh.
A mana shi muna sallama.
Wannan shine ɗan uwansa.
Dan uwansa ne, kaninsa ne.
Kanin shi wancan To.
Kaninsa Jabu ne. Kanin Jabu ne.
Amma ya ɗin gashi ya sha jabu.
Ina zuwa ai gashi.
Woɗi.
Ah. Jabi?
Woɗi.
Jabi?
Aku.
To ai kai ka yi ba kai da wace irin akun ka faɗa da mu muna jin irin wani abun naku ne.
Aku tsuntsu kenan. Ka san
A wurin ku ne yake tsuntsu.
Hoho mu da yini.
Daga ina?
Ina gajiya, daga aiki muke.
Ikon Allah.
Ya yi gida?
Alhamdulillah.
Ya dabbobi?
Alhamdulillah.
Yanzu kai Jaɓi kana da magana a ofis namu, kuma ka san yadda saja yake, amma ka ki zuwa.
To kofir, wani abu ne kuma?
Ba wani, kai baka san saja namu ba. Yanzu ba mutuncinka ba. Yanzu ba bayan kanta za a saka ba, ba yanzu kana Rabu da shi wani, kana da hankali ne?
Ba ka zuwa ko gaisuwa kai. Ko gaisuwa kai.
Wani abu na yi kuma?
Yanzu kai ka san idan aka same ka da laifin cewa shanunka sun shiga gonan Gobe sun cinye masa hatsi, ka san kowane gindin hatsi nawa za ka biya?
Kofir, ai an gama wannan magana ai.
Menene an Ba a gama komai ba.
A wajen na Ali.
To a biya.
Ko halinka kake.
Yanzu dai a
To magana ta taso. Saja ya ce za a tafi da kai.
To kofir.
Dogo.
Ya kenan kuma ai?
Dogo.
Ranka ya daɗe.
Ga Jaɓi a hannun.
A'a yo, ranka ya daɗe ba.
Idan ka tafi da shi.
To.
Da zuwa ka kulle shi sai na zo.
To ranka ya daɗe.
Ranke daɗe, ke haƙura in ɗan riga an gama magana nan tun bara.
To a biya ta zo.
To magana
ba a gama ba, magana ta lalace.
To yanzu abin da za a yi. Dogo, kai na can ta da ni da kai tamu ta zo ɗaya. To yanzu.
Wato tamu ce da kai bata zo ɗaya ba?
Ranke duk Allah ke haƙuri, ka bani da ci.
A shi na ba dama na ba Dama na ba ku da shi.
ku bani da ci. Yanzu.
Ina jin ka.
Yaya za a yi wannan magana duk Allah ta ƙare daga yau?
Kai ka san yadda za a yi.
A'a.
Kai baka san yadda za ka
Ku manya ne a gari, kowa ya san kuna damawa.
Kai baka san yadda za ka kwaci kanka ba.
Shakiyanci ne irin mutanen jeji.
Baka san yadda za ka kwaci kanka ba kai.
Allah ranke da Ka san dogo dai ma dama da ni da
Sun fi ka wayo fa.
Wai baka san yadda za ka kwaci kanka ba. Sai an gaya maka.
Ya za a warware wannan abu kuma dama shan an riga an ƙare.
To kai dogo. Dama na ce zan ba ku da shi. Ya ma ce dama bar ku sai kun zo.
To kaji.
To dogo, to Allah yaya za a yi wannan?
₦100 za ka kawo a kai wa saja. In ba haka ba abu ba zai warware ba.
To kai tsaya mana dogo, da ni da kai fa wannan abu gaskiya ma na jin daɗi. To bari dai ga shigen gida in fito.
Kaka ɓata mana lokaci.
Ai ba zan ɓata ba, ranki daɗe.
Dan shi turo yana nan yana jiran ma ofis.
Kuɗi a gindin wannan.
Akwai kuɗi a gindin sa. Yau nawa ne da shi?
Wannan ba?
Yana da sanda ya fi 20.
A haka inda yake?
Eh, sanda ya fi 20.
To amma nan da ka zo aka zo da shi ka gaya mu. Yana bashi ya tafi.
To, dogo, yanzu abin da za a yi, ka ga ₦60. Rana wata yau zan kawo shikon ₦40. Amma duk Allah ranki daɗe ki haƙuri. Daga wannan magana dai ta ƙare dai daga yau. Ngo. Kofur dai kina gani. ₦60.
Ranka dai da yar mutala ce guda uku.
To ai haƙuri don Allah.
Zai ba da biyar.
Don Allah ai haƙuri.
To tun da dai ba magana yake so ta ƙare.
Ai haƙuri.
Kamar da kansa.
To ranke daɗe, ba na son irin wannan magana.
Yar mutala.
Ni so nake
Yar mutala biyar za ka kawo kai da saje fa ba ƙaramin sauƙi ya maka.
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ranar ta yau kace.
Eh, zan kawo.
Za ka ci ko yar mutala biyu.
Zan kawo.
Idan ranar ta yau ta zo.
In Allah ya yarda ba zan sa.
Ba in ka bar muka zo nan, abinda duk ya same ka kai ka jawo.
Na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
To shikenan.
Don Allah ranke daɗe, ai haƙuri.
Magana ta ƙare.
Wannan al'amari daga yau dai da ashe ta ƙare.
Ta ƙare. Zo mu tafi.
To ta ƙare.
To ka lafiya. Kai wallahi.
Yanzu Saja, saboda Allah haka zaka bar mu da rediyon nan? Tun da na yi na yi in kama tasha abu ya gagara. Ga su ƙofar ma da suke kasan ka, kowa na da ita, amma Saja ka bar mu da wannan abu haka.
Na ce kama tasha ina gyaran rediyo ne, daga dawo daga cire na da hula ta kin gani abin da yake raina. Yau kwana nawa bana ɗaukan keken nan.
Ai sai a kai a gyara.
To haka kawai ake kai da gyara.
Kamar kurma.
Ina da yan uwa masu gyaran keke ne, ba dai biya a sha ni ne na biya ba.
To sai ka hada da keken da rediyon ka kai gyara. Dan ni ba zan zauna an ka fitan zauna.
Wato in ba zan gyara keke rediyo ba, ba zan gyara keke na ba.
A'a yo ko sai ka fara gyara rediyo sannan zaka gyara keke. Wannan rediyo tun muna Kaduna na same ka fa da ita fa. Amma har yanzu ka sake ma tsumulmula ta hana ka ka sake. Wannan rediyo kan sai ka gyara ta ko kuma a fasa gyaran keke. Ba zai yiwu ba.
To wannan ai abun arziki, abun godiya, ki gode wa Allah ne da rediyon nan kika same ni.
To kuma tsumulmula sai ta hana ka canja wata ko
Bare ki ce sai da na aure ki na saye ta.
Amma wannan abu duk ta kuje, tashan ma ta ki kamuwa.
To ba sai ki nemi, sai ki tara kuɗi ki sayi wata. Ko ki ci bashi ki sayi wata gaba kin samu.
Yo ina zan ci bashi ka zo kai
Ina kika ci na atamfa? Ina kika ci na atamfa?
Ba na daura zan yi.
Eh?
Ko wannan kuma kai ya kama ka gyara.
Ni ki bani lokacin da zan yi rediyon sai watan sake yayi kama sai in yi, amma ni ba a matsa min fa sai na yi abu dole.
Ai wannan abun kunya ne gaskiya.
Ba abun kunya ba ne ni.
A shigo a gama da wannan yan rediyo ita abu ga ta tsigigi ta kuje. A ce dan kunna mana mu ji lokaci, to in yi yaya?
Ki aro ta ƙofar goma sa ki je ki ce mu ba mu da rediyo.
To an gaya maka na yi saboda na ga abun kunya ne suna ƙasa su duk suna da ita. Amma mu gidanmu sai wannan ya tsuguri kuma ma tsuguri da inda tana yi ma da daɗi.
Na ce wani ba shi da tsohuwar rediyon. Shi kuma kika ne.
To kai ƙoƙari ka gyara mana tsohuwar tunda yake kai tsumulmula ta hana ka ka sake wata. Tun muna Kaduna ka kan safa.
To laifi ne dan abu kin samun da rediyo tun na Kaduna? Amma tun da kafin nake da ita na ruwanki.
To yanzu da kaka kai gyaran keke ka da ka kai na rediyon.
Ai rediyo ba zan gyara ba, sai a haƙura a batta, in na samu kuɗi na sai sabuwa.
Saja kai.
To.
Ai kaga har na ji daɗi da kace zaka siyo wata.
Ni amma ba zan gyara ba ba. Wata wata ko bace da ke gobe ko jibi zan sayo ba. Ba lokaci sai
To Allah dai ya hore saja ka siyo. Ko?
Har abada wato ku ba da ku har yanzu da wani abu ma da mata ku ba ku da shi. Sanda mutum ya dawo, mai gida ya zo daga aiki, bai kamata a tare shi da irin waɗannan matsaloli ba, sai a bari ba a san da me ya zo ba tukuna. Yanzu kin gani ina ni ga fa akwai abin da na taho tun ina go aiki, tun a caji uku nake tunanin ya zan zo samu keke na, ya zan masa yadda za a gyara ya riƙa hawa. Yanda ƙarshe dai ni gashi sai da shi zan yi sai ƙarami, saboda shi ne ina ni ba abin da nake so ko da ni muka gaisa da mutum kafa ta taka ƙasa. Wannan kana tafiya daga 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 hakan nan.
Shi ma ɗin yi wannan ma ka
Ta wani an ce a dawo lafiya da ya wayo ya Allah ya sa a dawo lafiya, yi sai Allah ya sa sai gida sai ya faɗi da shi. To baya kafarsa ya ki sai ƙarami daidai shi.
Eh.
Ya je sai dogo. To shi zan saya.
Ka sayar ka sai ƙaramin.